Yanzu ka duba abin da ake a Falasɗinu. Idan baka sani ba, Falasɗinawa, musamman Gaza, babu wanda ya kai ƙasar Saudiya taimaka musu da kuɗi. Mafi yawa idan aka ƙona wurin, aka yi kaca-kaca, mafi yawa Saudiya take ginawa, mafi yawa. Muna ganewa? Su kuma a ɓangaren abin da ya shafi Iran, suke ba da makamin da za a tsokano faɗa. Waɗanda ba su sani ba sai suke ganin cewa kamar Iran ce ke taimakon su. Saboda haka abin ya bayyana gare ka, musamman abin da baka da cikakken bincike a kansa, baka san me ke gudanawa ba. Ka je ka bincika nawa ake fitarwa daga ƙasar Saudiya saboda matsalar Gaza. Don Allah ka shiga koda Google ka je ka duba, ka kuma yi bincike irin yadda ya dace, irin yadda Saudiya ke ba da taimako. Babu da ja cewa shugabannin Saudiya suna da rauni, domin su ba kusa suke da wurin ba ma, nesa suke. Kuma Saudiya nan da muke gani ba wani ƙarfin soja gare ta ba fa. Ku lura da wannan, ba wani yawan jama'a gare su ba, kuma wata ƙasa ba ce mai ƙarfin soja da za ta iya tunkara wannan matsala a ɓangaren ƙarfin soja. Su kuma Iran, duk abin da kaga suna yi, suna yi ne da maslaha. Idan yau za a yi yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, za mu goyi bayan Iran. Ana ganewa yi? Amma ba za mu yarda da su ba. Matsalar mu da su shine aƙida. Mu ba za mu taɓa canjawa ba don zagi, wai don za a zage mu. In dai mutum aƙidarsa a cikinta akwai zagin Abubakar da Umar, wallahi mu da shi har abada. Kuma komun ƙoƙarin da yake, in dai mutum cikin aƙidarsa akwai sharri wa uwan muminai Aisha, har abada wallahi ba za mu ga darajar shi ba, kuma ko me yake yi. Saboda ba yadda za a kai musulunci kuma a gefe ɗaya kana zagin matan manzon Allah. Zai yiwu? Ba yadda za a kai musulunci kana cin mutuncin aminan manzon Allah. Mu shine matsalar mu da su. Da a ce wata ƙasa ce da ba haka take ba, sai mu mara mata baya. Kuma wannan Isra'ila da kake gane maganar Isra'ila, Isra'ila, wa'annan tsirarun mutanen Gaza, har daga nan zuwa ranar lahira in za a ci gaba da yaƙi, wallahi baya da suka iya su, ba su iya kare su. Yau ake yi? Tun 1945 ake yi. Yau shekara nawa? Ka je ka lissafa har yau. Kuma akwai abin da mutane nake so su auna, sai su kalli Iran ɗin da ake kururutawa akan matsalar Gaza. Kwanan nan aka kashe shugaban Falastinawa, shugaban Hamas. Haka ya faru ko bai faru ba? Ismail Haniya. Don Allah, a ina aka kashe Ismail Haniya? A Iran. Shugaban Hamas ya zo hannun Iran, yana hannunsu aka kashe shi. Waye ba da shi aka kashe shi? Iran ta ba da shi. Ta ina Isra'ila ta shigo ta kashe shi? Yanzu ko nan Najeriya ne, a ce wani ya tsallako ya shigo Najeriya da umarnin shugabannin Najeriya, kuma aka bari aka kashe shi, laifin waye? Fi sabilillahi, mu tsaya mu kalli abin da idon basira. Ka daina yaudaruwa. Shugaban Hamas Ismail Haniya su suka ba da shi. Wannan ita ce gaskiya. Da cewa aka yi an kashe shi a Ingila, ai ba za mu yi mamaki ba, ko an kashe shi a Amerika, ko an kashe shi a wata ƙasa. Amma Iran da tafi kowa nuna cewa ita Hamas nata ne, suna kallo aka kashe Ismail Haniya, wai an harbo bom daga wani wuri. Kuma da aka kashe shi, shugaban Hamas, me Iran ta yi? Wani mataki ta ɗauka cewa tana riƙe da baƙo a gidanta, wata ƙasa ta shigo ta kashe baƙon? Wani mataki ta ɗauka? Ba a yi komi ba. Yaushe ne Iran ta motsa? Sai da aka kashe karen farautar ta Hassan Nasrallah. Ko kun lura? Taɓa Hassan Nasrallah shine ya sa Iran ta motsa. Kuma faɗa tsakanin Isra'ila da Iran, idan kaga an yi shi, to sai dai dalilin faɗin Allah da ya ce wa kazalika nuwalli ba'da zalimin ba'da. Haushin kare ne, wannan yana ma wannan haushi, wannan yana ai tai, amma ba faɗan za a yi ba. Kuma me yasa Iran tana gani ana kai wa Gaza hari, an kashe yaro sama da 50,000, an kashe mata adadi mai yawa, an kashe mutane, me Iran ta yi? Faɗa abin da ta yi. Ko kisan da aka yi, Saudiya kaɗai za a ɗora ma laifin kisan Falastinawa, banda Iran? Da Iran da Saudiya, waye fi kusa da Gaza?
Jama'a, kuna lura? Wa ya fi kusa? Wai sai mutum ya zo yana so ya soki Saudiya, ai Iran suke taimako. Kai dai abin da aka sawwara ma kake gani kenan. Amma muna har yau muna shakka kuma muna da al'ayar tambaya akan kisan shugaban Hamas a cikin Iran. Shugaban Hamas, a ce suna kallo a gabansu, duk wannan technology na Iran, amma a ce a tsallako a kashe baƙonsu da suka ba shi mafaka a gidansu. Kai mala, akwai lauje cikin naɗi. Wannan magana akwai abin dubawa. Sannan ana ta kisan mutanen Hamas, ba yara ba mata, kisa ake, kisa ake, kisa ake, babu abin da Iran ɗin ta yi. Wataƙila da Saudiya ce ke da ƙarfin Iran, da ta yi wani abu. Ana ganewa? Ba su da wannan ƙarfin. Akwai abin da wani zai iya, akwai abin da wani ba zai iya ba. Ana fahimta? Kamar ka ce Najeriya da Togo. Yanzu faɗan da Najeriya za ta iya, Togo na iya shi? Ghana na iya shi? Ghana fa mutum miliyan 36 ne. Eh, duk Ghana. Nan Nijar ba su wuce mutum miliyan 30 ba. Ba ƙarfinmu ɗaya ba. Ka je ka duba abin nan na ma'aunan duniya, ƙarfi ba mizanin kuwa ba ɗaya ba ne. Akwai abin da wani, ni da nake magana da ku ko in dai ina da makami mai linzami, naga ana wa Falastinawa kisan da ake musu a Ghana, abin nan, astaghfirullah, abin a Gaza, gani da makami mai linzami ana wa ƴan uwana musulmi irin wannan kisa a Gaza, wallahi zan buga makami mai linzamin nan duk a tafi lahira ayi hisabi. Wallahi ai mutuwa ɗaya ce, ko ba haka ba? Wallahi sanarwa zan bada, tunda yanzu ita Iran tana da makami mai linzami, ba haka ake cewa ba? Ita ma haka take kururuwa ko? Sai in ce ni a matsayina na ƙasar Iran ina sanar da Isra'ila cewa daga nan zuwa ranar Juma'a in ba su daina kashe 'yan uwana ba, zan buga makami mai linzami, kowa ya mutu. An yi haka? Ba a yi ba. Ƙasar Pakistan tana daga cikin ƙasar musulma ce zalla, kuma suna da makami mai linzami, suna cikin ƙasashen da ke da makami mai linzami. 1990 suka yi nasu makami mai linzami. Ya yi mana rana? Wai me yasa mutane sai Saudiya suke zagi? Shugabannin Saudiya daban, Saudiya daban. Ƙasa kuna iya zama mutanen kirki, Allah ya ba ku fanɗararrun shugabanni. Nawa aka yi? Mu shugabannin namu na ƙwarai ne? Ka riƙa gane bambancin shugabannin Saudiya daban, kuma ita ƙasar Saudiya daban. Wannan shine fahimtar mu wallahi, kuma akan ta muke dai a yi haƙuri. Amma mu dai ba ma ganin su a matsayin wayanda za su kuɓutar da musulmi, sai dai kururuwa a baka. Har ma gara ƙasar Toki, Turkiya. Sun fi. Eh, ai in kana maganin musulunci, duk abin da ƙasar Toki ta faɗa da gaske take yi, ba munafunci. Amma dan ka ji magana daga Iran, sai dai kawai ka ji. Ji za ka yi kamar da gaske, kamar yi za a yi. Duk ba su tashi faɗan ba sai da aka kashe Nasarallah. Kaga ran Nasarallah duk ya fi ran yara jarirai sama da 40,000 ko 50,000 da aka kashe, duk ba su motsa ba. Ai malam, in za ka yi abu kai tun da safe, dare ya riga ya yi, bare ma ba abin da aka yi. Me aka yi zuwa yanzu? Abin da muke fata shine kaskancin da musulmin duniya ke ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen sai ta mazaje na gaske masu zuciyar da za su yi aiki. Amma mu duk mutumin da ya yi abu mummuna, shi yasa in mutum bai san siyasar duniya ba, kuma bai san waye Yahudu ba, kuma bai san menene Shi'a ba, ya ja baki ya shiru. Ba a taɓa samun ƙungiya da ta raba kan musulmi irin Shi'a ba tunda ake a duniya. Duk wani sharri Shi'a ta kawo shi. Kuma in dai Shi'a tana nan cikin musulmi, yana da wahala su bari al'ummar musulmi su motsa. Dalilin Shi'a aka fasa Iraki. Ka dai san da ba ƙasar da ta ƙarfin Iraki a cikin Larabawan nan, amma sai da Shi'a suka kai gwiwa Iraki ƙasa, suke ta murna an kashe Saddam. Ba su ɓoye ƙiyayya ga wanda ke bin manhajin sunna, ko da ɗan shan taba ne kuwa, in dai sunna yake yi, to ko ba su ɓoye ƙiyayya gare shi. Mu ma duk wanda yake bin manhajin Shi'a na sharri da zagin sahabbai, ba mu ɓoye ƙiyayya gare shi.
Da yawan kunan kun ji bidiyo, Zakzaky yana cewa Allah ya tsine wa Abubakar da Umar. Mu ma muna cewa Allah ya tsine masa. A ko ba haka ba? Dan ma lalura ce ba mu samu wanda za mu tsine ma mu mai daraja. Amma mu tsine mashi da tsine Abubakar ai ba mu iya hada ba mu rama ba. Amma dai a manejanci Allah ya tsine masa. Sai mu maneji da wannan. Na ha Khumainin banza, Khumaini amfani gare shi? Bai da wani amfani. Duk wannan kyankyasar su ce. Ka duba Abubakar, ana magana Abubakar. Da ƙarya suke cewa ana yi, ba su zagin sahabbai. Amma yanzu da Hausa ko yanzu ana cewa Allah abin nan, Allah ya tsine wani awwal wasani. Idan Zakzaky da ire-irensa ba su ji kunya ba suna cewa Allah ya tsine wa Abubakar da Umar, ya la'anci Aisha, ni ma ba zan ji kunya ba. Kai ba ku so musulmi su zauna lafiya, ku wannan yan izala. To idan an nemi zaman lafiya a taɓo Abubakar, wane zaman lafiya za a samu da zagin Abubakar? Wane zaman lafiya za a samu da taɓo Aisha uwar muminai? Aisha fa Allah ya saukar da aya 1 har 19 yana wanke ta. Duk mutumin da ya ce bata wanku ba kafiri ne, domin raddun alallahi kufrun. Allah ya ce wane ba fasiki ba ne, ka ce a'a Allah fasiki ne, me matsayinka? Ana ganewa? Allah ya ce ba ta yi alfasha ba, wayanda suka ce ta yi ai musu bulala kuma aka yi musu, sai ka zo ka ce a'a ta yi, kai da ka faɗa ka kafiri ne kai, kuma dole a faɗa. Zagi kuma ku ta yi, mun daɗe muna jin haushin kare. Kaji wannan ku ta yi ko a jikinmu, mu magana guda matsayin mu ɗaya ce, ko ma mu canja. Duk yadda kake gani za a iya tafiya da 'yan Shi'a, wallahi ba za a tafi da su ba. Ko da 'yan ɗariƙun nan sai dai a tafi da masu ɗan sauƙi-sauƙin, amma waɗancan 'yan haƙiƙa su ma ba a iya tafiya da su. Ana ganewa yi? To ba bidiyo ko gani ba, shugaban ɗariƙa na Ghana wani yana cewa duk wanda dama ta kubce mishi bai haɗu da annabi ba, idan ya samu ganin wannan mai Kano yake ko, to ya ga annabi, ga annabin, ga bidiyo duk kuna gani. Wa wannan ɗan babbaƙun mutum shine in ka gan shi kaga annabi. Wannan ba wulaƙanci ba ne? Eh? Ba wulaƙanci ba ne ka nuna wani mutum ka ce wai in an gan shi an ga annabi? Ƙarya ne. Wannan mutum ba annabi ba ne. Bai yiwa mutum ya zagi addini kuma a shiru. To saboda me? Kun dai gani shugaban ɗariƙa na Ghana, idan da lokaci ce a kaga mun san yayi inkari. Akwai wani bidiyo duk na yi sharing ɗinsa a shafukanmu, ana nuna wani ana cewa wannan da ko gani, to wanda bai ga annabi to ga annabin zaune, wannan shine annabin zaune. Wani mutum ne kawai dan babbaku, amma shine annabin zaune, ga shi zaune. Haka suke yi waɗannan mutanen, al'amuransu sun fara yawa. Waɗannan tamalmatu da kuka gani shekara 7777 da kwana 7, wannan ƙaryar da tamalmatu yake yi haƙiƙa ne, haka take rubuta cikin littafan 'yan ɗariƙa, haka abin yake. Mutane ne masu mummuna aƙida, amma idan wani bai san abin ba, ba za ka jingina mashi abin ba, tunda bai sani ba ya bar kansa a matsayin jahili. Amma in ya sani ya yarda da wannan abin, wannan abin kafirci ne. Ko wata mata ta yi rayuwa shekara 7777 da kwana 7, duk ta ga annabawa. Wallahi wa'annan abin duk ba abin dariya ba ne. Allah ya kawo zamanin na'urar nan ne ana maganin su, ana jin su, da sai su ce ƙarya ke musu, kuma haka suke yi. Abin yana mana ciwo matuƙa, saboda wasa ne da addini. Banda bautar kabari da ake nuno 'yan ɗariƙa suna yi, mutum nawa ake nuno a kabari yana shehu shehu, nawa ake gani suna bautar kabari mana, suna yi abubuwa iri-iri. Kai yanzu misali kabarin manzo sallallahu alaihi wasallama in ba ƙarƙashin ahli sunna yake ba, da yanzu akwai sauran ƙasa a wurin? Da duk 'yan ɗariƙu sun cinye ƙasar. Ko ba gane ba? 'Yan ɗariƙu za su kashe ƙasar. Kwanan nan ba wata drama aka shirya ba, wai akwai wani mutum shugaban 'yan ɗariƙa Ƙadiriya ne, wai yana da gashin annabi a hannunsa guda ɗaya, ana jiƙa mutane suna sha ruwa. Ah, to tunda addinin musulunci muka ce muna yi ko, zamanin annabi da yake da rai ya taɓa tsinkar gashin shi ya jiƙa mutane su sha ruwa? A ina annabi ya jiƙawa Mutane gashin sa su sha. A ina ne? Don Allah ka faɗi gurin. Annabi ya rayu da mutane, ya taɓa jiƙa musu gashinsa suka sha a ruwa? Baya yin haka. Amma kai ka zo ka nemo wani abu, ka ce wai gashin annabi ne a ciki, ka sa ruwa drum drum, kana kiran mutane, kana ba su kofi kofi suna sha. Mu ɗauka gashin annabin ne da gaske, ba ƙarya kake ba. Wa ya ce a sha gashin annabi? Sannan in an sha, me ke faruwa? Shin karantarwa annabi ya zo ya yi, ko ya zo ya ba da gashinsa a sha? Wane ne abin da ya kawo annabi duniya? Muna ganewa? Wato dai zamba cikin aminci iri-iri. Su kuma mutanen da yake wawaye ne, kawai mutum ya shirya drama, ya shirya wani wasan kwaikwayo, wai ya aje ma wani gashi, ka zo ka sha. Mutane su je su yi karatun addini. Da a ce maka wancan kabari na manzo sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, a ce ba ƙarƙashin ahlus sunna yake, an ɗau mataki tsatsaura a kai ba, wallahi da yanzu babu sauran ƙasa. Wani in kashe shi za a yi sai ya ɗibi ƙasan nan. In kashe shi za a yi sai ya ɗiba. Yanzu kai da za a samu ƙasar kabarin annabi, ko da kofi ɗaya a zo da ita Najeriya, ba sai wani ya kashe wani a kanta ba, a ce wannan ƙasar kabarin annabi ce. Eh, wato sai mai ƙarfi haka za a yi. Sai Allah ya jefa wannan kan shi. Wani ɗan ɗariƙa ya bada wannan shaida, ya ce wallahi Allah da ya sanya, akwai hikima da Allah ya sanya ɗakin nan da wannan kabari na manzo sallallahu alaihi ya sanya shi a hannun Wahabiyawa. Inda hannun mu yake, Allah kaɗai sa abin da za a yi. Eh, Allah kaɗai sa abin da za a yi. Duka wannan yana cikin babin mai son zuciya. Ga karantarwa annabi sai a ajiye, maimakon ya ɗauko littafi ya karanta wa mutane hadisan annabi, umarnin shi da hannun shi, a'a, wai gashi yake da shi ya jika musu zo su sha. Shikenan addini, ka jika wa mutane gashin annabi su sha. Kai, la ilaha illallah. Mu ma kanmu za mu so mu ga gashin annabi ɗin nan, in ba dan dai ƙarya ake ba. Eh, tambaya, a ina je ya samu shi? Eh, a ina ya samo gashin? Sannan ya tabbata dai gashin na annabi ne? Kun san wata ƙarya da ta malmatu ya kuntika, ta malmatu, a ba haka yake faɗa ba? Wai akwai wani abu daga jikin rigar annabi ne, wai ɗan ɓantalata ne, ina ne je aka bashi? Haka suke yi. Kuma ya zo ya ce wannan wai daga cikin tabarmar shehu ne da yake sallah, tabarmar Tijani, wai da ya je aka ɗan ɓallan mashi daga cikin shimfiɗar Tijani da yake ibada, aka ɗan ɓallan mai. To don Allah, shimfiɗar da Tijani yake sallah, me mizarta? Waye shi? Ko ba haka ba? Waye shi da aka ce a balli tabarmar shi da yake sallah? Kuma da me za a amfana? Lokacin nan Abubakar shi ne khalifan manzon Allah, yana da shimfiɗar sallah, yana da komi. A ina ka taɓa samu wani ya yanko shimfiɗa Abubakar ta sallah ya zo yana tutiya da ita? An samu haka? An samu na Umar? An samu na Usmanu? An samu na Aliyu? Babu. Amma yau mutum ya ƙi Allah ƙiri-ƙiri, ku kuma kun bar kanku da jahilci, ana jiƙa maku wani abu ana baku kuna sha, cewa kuna shan gashin annabi. Ƙarya ake maku, kuma ƙarya ce mana. Wato mutum ba rawani ba ko kamfanin yadi ya saka a kansa, inda ya ƙarya mai yi? Ko kamfanin yadi ya naɗe kansa, inda ya ƙarya, ƙarya yi. Mu tambaya muke, a gaya mana inda aka samo gashin annabi, in ba ƙarya ba. Allah gyara zuciyarmu. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, yace wajazainahum bima sabaru jannatan wa harira, ai bima sabaru an shahawati, haƙurin da suka yi akan sha'awa, sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar mulki, sha'awa sha'awa iri iri. To kaji, wa afatul aqlil hawa, babu wani ciwo da yake damun hankalin bawa irin son zuciya. Faman ala ala hawahu, duk wanda ya ɗaukaka akan son zuciyarsa, wato aqluhu, hankalinsa ya gaba da son zuciyarsa, ya zamana hankalinsa na sama da son zuciyarsa, faqad naja, wannan ya kuɓuta. Ana ganewa? Wato kulura ala aqluhu, an fahimta?
Ala aqaluhu, hankalinsa ya ɗaukaka, ala hawahu, akan san zuciyarsa, faqad naja, ya kuɓuta. In dai Allah ya taimake ka kai aiki da hankalinka ba san zuciyarka ba, to Allah ya taimake ka, ka kuɓuta. Allah ya taimake ka. Wannan abubuwan da kuke ji muna faɗa, wani ya fito ya zage ka, wani ya fito ya ce kaza, duk kada ku damu da wannan. Ni yanzu dan kaga wani ya fito da yawa, kamar yadda wani ya sa bidiyo, wai wani yana min raddi, sai ya tagging ɗina. Ina gaya mashi na ce, ai ba ka da buƙatar kai tagging ɗina don in san an yi magana kaina. Ai ni da ne magana kanka ba tagging ɗinka ne ba, kawai ganin ta kai tana yawo, to kai ma ka yi wata nazar tsince ta, ba shi kenan ba? Ba ruwanka da shi. Ka faɗa abin da yake addini, ka faɗi addini iyakarta. Mu muna nan akan wannan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, mu akan ta muke. Wanda ya saba mata, ko da yana nuna wa duniya shi na Allah ne, mu ba mu yarda da shi. To kaji, ba mu taɓa yarda cewa wanda yake cin mutuncin Aisha, ko yake cin mutuncin Abubakar, ko yake cin mutuncin Umar, ko yake cin mutuncin Uthmanu, ko yake cin mutuncin Aliyu, ko yake cin mutuncin iyalan gidan Annabi, ba mu taɓa yarda wannan mutum zai yi musulunci ba, ko da ya raya, sai dai ƙarya wallahi. Dan ba a musulunci da cin mutuncin masu mutunci. Ana ganewa? Ba a yi. Sai dai mu ta roƙon Allah ya gyara zuciyarmu. Ina ga sai mu tashi na biyu kenan ko? Na biyu shine za mu tashi annajatu min ahwali yawmul qiyama ko yawmul mahshar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله.